من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a wadda ta yi daidai da 24 ga watan Bulka'ada, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan 6 miladiya shekara ta 2022. Eh, 24 da ce. A darasi na nawa ne wannan? Wannan shine darasi na biyar cikin jerin giyan karatun littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Idan yan uwa suna tare da mu, ina so a lizimci ina ne aka tashi, za mu tashi. Akwai wanda ya riƙe daidai wajen? Kaman ai mun shiga mina sunnati luzumul jama'a, ko za shi za mu shiga? Na dan samu wahami ko shakku game da za mu tashi, ina ji daga sabon fasali ko? In ba manta ba nan ne mina sunnati luzumul jama'a. Haka ne? Haka ne? A wancan satin da ya gabata mun shiga nan? An ma shiga? Shafi na 17 kenan. Za mu tashi nan, za a tashi? Kana da tabbaci nan ne? To shi kenan, tunda an samu mutane biyu sun ce nan ne, to na sallama. To ولما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم حذيفة بن اليمان بما يحصل من الفتن والتفرق، يا عند النبي صلى الله عليه وسلم يبام حذيفة بن اليمان labari na abin da zai faru na fitina da raban. Kala lahu Huzaifa, sai Huzaifa ya ce masa: mata amurni in adrakani zalika? Me kake mun umarni ya Rasulullah in na samu kaina halin da ran kai ke ciki da kuma fitintunu? Kala, sai ce: an talzama jama'at muslimin, shine kalizimci jama'ar musulmi, wa imamahum, da kuma limaminsu ko jagoransu. Fal jama'a la takunu illa bi amrayni, jama'a ba ta kasantuwa sai da abubuwa kaman guda biyu. To kun ji ya ce idan ka samu kanka cikin fitina da kuma rabe-raben kai, ka lizimci jama'ar musulmai da jagoransu. Haka ne? Idan ana cikin halin rabuwan kai, ka lizimci jama'ar musulmi da jagoransu. Jama'ar nan kuma ya ce ba ta kasancewa sai dalili da abu guda biyu. Al'amrul awwal, na farko, an yakuna manhajuha alkitab wa sunna, ya zama wannan jama'ar da zaka lizimce ta a matsayin kuduwa ko kuma a matsayin wacce zaka rabu da ita ka samu tsira, to ya zamanto wannan jama'a tana kan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Laysa manhajuha mazhab fulan wala qawl fulan. Kar ya zama manhajin wannan musulman ko ita ce mazhabar wani ko kuma maganan wane, bal kitabu was sunna. Mala ya ce bal dai abin da ake so ya zama littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga mazhaba Duk wanda ya riƙe mazhaba a matsayin jagora ce ita kaɗai zuwa ga samun tsira a lahira, to ya riƙe abin da bai dace ba. Kuma abin da ake so ka riƙe, ka riƙe wa kitabu wa sunna. Muna da mazhabobi shahararru guda nawa? Guda huɗu. Duk da akwai mazhabobi wanda bayan wannan akwai wasu mazhabobin, amma shahararrun da suka shahara su ne guda huɗu. Baya wuce mazhaban Hanafiya, mazhabar Malikiya, mazhabar Hanbaliya, mazhabar Shafi'iyya. Dukkanin wa'annan ba zai yiwu ka kama ƙwaya ɗaya ka lizimce su baka ce ita kaɗai ne ke kan duk fatawar da suka yi akan daidai yake. Sauran da suka yi fatawa ya zama na cewa baka yadda da wannan fatawa ba sai ɗan Shafi'iyya ɗan uwanka ko ɗan Malikiya ɗan uwanka. Ba laifi ba ne ka ce ni ɗan Malikiya ne ko ɗan Shafi'iyya ne, amma Shafi'iyya ya zama ta ilimi ake yin ta. Ma'ana ni misali yanzu a Najeriya galibi mazhabar da muke bi ai Malikiya ce, kuma mu mun yadda mu 'yan Malikiya ne. Wannan magana haka take har gobe, mu 'yan Malikiya ne, amma muna bin Malikiya bisa abin da ta dace da wa littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda suka yi fatawa wacce ta saba ma sunna, to sai ma nema musu gafara Allah, sai mu yi wa sai mu aje fatawar gefe. Domin shi ijtihadi ko dai ka samu lada a fuskan inda ka yi daidai ka samu lada biyu, ko kuma inda ka yi kuskure ka samu lada ɗaya bisa ijtihadin da ka yi. To kaga ba daidai ba ne ta kan mazhaba a kafirta juna ko a kibin juna sallah saboda wani mazhabar shi kaza ne, a kibin juna sallah. Duka mazhabobin in ka je ka karanta littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo a farkon muƙaddimar littafin sa kafin ya je zuwa ga abin da ya shafi alƙibla da jawabinsa, sai da ya kawo jawabai dangane da mazhabobin nan guda huɗu, duk kuma ya kawo maganganunsu kan cewa duka sun yarda cewa idan maganarsu ta saba ma Alkur'ani da sunna, a ajiye maganar su a ɗauki maganar Allah da manzonsa. Jama'a kun bayyana abin da ke wannan shine abin da ya dace. To sau da dama zaka samu mazhaba tana iya hukunta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hukunta duk haka ba, sai ya zama kuskure ne ita ta hau kai. Jama'a an fahimci abin da kyau? Yanzu bari ba ku misali guda ɗaya wanda zai fito da wannan mas'alar. Waya ɗaya, mas'alar alƙibla. Mas'alar alƙibla, idan muka ɗauki mas'alar alƙibla ta fuskan mutanen da suka yi wahami dangane da a ina asalin alƙibla yake. Ka zo waje baka san ina ne alƙibla ba, ko dare ko hadari, nan ne alƙiblan ko nan ne ko nan ne ko nan ne, ka rasa gane ina alƙibla yake. To nan me ya kamata kai? Sai ka binciki rayuwar sahabbai. Hakan ya taɓa faruwa da su? Idan hakan ya taɓa faruwa da su, ya suka yi? To sai ya zama 'yan mazhaba su fatawar da suka bayar game da haka ga wanda ya samu kanshi a wannan yanayi, sai suka ce idan azahar zai yi, to zai raka a huɗu a nan, sai ya raka a huɗu a nan, sai ya raka a huɗu a nan, sai ya raka a huɗu a nan. Wannan ita ce fatawarsu 'yan mazhaba da kake ji. To saboda dole a cikin hudun da ya din akwai yadda zai dace, to in ya dace shikenan, amma dai ai ya wahala ko bai wahala ba? To madadin kai wannan sai ka binciki mai salaf suka yi, sai a gano maka cewa ya taɓa faruwa da sahabbai sun rasa ina alƙibla yake, sai aka ce kowa ya yi ijtihadin inda ya ga ya dace ya yi sallansa, ya ja layi a wajen. Idan gari ya waye kowa ya duba ina ya kalla. Duka suka zo hadari ya yi hadari, sai kowa ya yi sallah. Duk wanda ya je sallah sai kowa ya ja layi a wajen, wannan ma ya ja layi a nan, wannan ma ya ja layi. Da gari ya waye tangarar sai aka waye gari ba wanda ya sallah kan alƙibla, dukkansu ba wanda ya sallah kan alƙibla. Me ya faru? Sai suka labarta ma manzo Allah, sai annabi ya ce sallar ku tayi, ma'ana ba sai kun sake ba, sallar ku tawa ta yi. Yanzu kaga wannan fatawar ta saba ma ta mazhaba ko bata saba ba? Shikenan, saboda kawai mazhaba na ta ce kaza sai in saki ta annabi in ɗauki wa ta na mazhaba kaza. Shi ma fa mazhabar da annabi yake tutiya ko ba annabi yake tutiya ba, mazhabar ba ta samu ba sai ta dalilin sunnonin manzo Allah.
Sai dai mazhabar da aka fi ji da ita, wata tafi tsafta, tafi kwatanta abubuwa da suka fi dacewa da sunna, ita ce Malikiya, wanda ita ce mazhabar Imamu Malik rahimahullah. To idan muka duba anan, malam sai yake cewa to kar ya zama wai mazhabar wane ko maganan wane ya shafe ta littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al'amru Thani, abu na biyu, an yakuna laha muslimun yaquduha, ya zama wannan jama'ar akwai musulmi da yake jagoranta, wa yake jagorantanta, wa tarji'u ilaihi, kuma lamari ya dinga komowa zuwa gare shi. Idan abu ya kwaɓe, a dawo zuwa ga wayannan malaman. La yumkinu an tajtami a jama'atu biduni imamin, bai kamata jama'a su haɗu amma ba tare da jagora ba. Ka ji abin da malai ya faɗa. Wannan fa yana magana a komai, dole ku zamanto kuna da wanda za su gaya muku ku yi biyayya. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Dole ya zama kuna da wanda za su gaya muku ku yi wa ku yi biyayya. Yau idan musulmi, yau lamari na abin da ya shafi ƙasan nan, sai ka ji ana cewa duk lamari na abin da ya shafi addini an yadda malamai su yi fatawa akai, amma lamari na abin da ya shafi siyasa wai ba ruwan malamai. Ba ka ake cewa ba? Dole akwai bukatan a samar da shugaban da zai ce ga inda za a yi, muna tsammanin idan mun yi kuskure a baya, kila yanzu mu dace. Kar a rarrabu, wanda ya ce ni nan ne, ni nan ne, ba wanda ya isa ya gaya min. To idan ya zama rayuwa haka ake yin ta, to zai zama rayuwar ba ta da bambanci da rayuwar dabbobi kenan, tunda ba wanda zai faɗa mutane su ji. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Wannan ita ce ka'idar da ya kamata jama'a mai gina akai. Sai yasa yake cewa dole sai da jama'an nan sun lizimci limami. Bai yiwa jama'a su haɗu ba tare da akwai jagora a cikinsu. Dole ya zama akwai jagora. Jagororin nan ko suna kuskure, to a yi musu biyayya a inda suka yi daidai, kar a watsi. Jama'a, an fahimci abin da kyau? Labudda min imamin yakunu marji'an laha, ya zama babu wato ainihin ba makawa, dole ya zama akwai samu limami jagora wanda zai zamanto marji'an laha, wanda abubuwa na komawa zuwa gare shi ne, ma'ana wanda yake jagorantar lamarin. Duk in matsaloli ya taso, za a ɗunguma a zo wajen wannan shugaba a ce me ya kamata. Ba haka bane? Mu al'ummar musulmi ne muke da wannan matsalar cikinmu, amma su al'ummar kahirai, duk da ba sa so a riƙa ce musu kafirai, wasu ma sun canza fatawa. Su za ka ga cewa suna da jagorori kuma suna musu biyayya kan wa? Kan komai abin da jagororin nasu suka dora su a kai. Haka ne ko ba haka ba? Amma ku limamanku sun ce ga inda za a yi, sai ku ce a mu ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba, ga mu abin da za mu yi. To kaga za su samu matsala kenan. Ka je ka duba, an turo min clip clip na mutane, fastoci da dama sun kai guda uku kan fatawar zaɓe wannan shekara da za a yi. Akwai wata da aka turo min bidiyon, tana mamaki, take cewa gaba ɗaya gaba ɗaya ƙuri'unsu, fiye da ta ce duk 'yan cocin ta daga ƙuri'unsu, wato voters card nasu, PVC nasu, kowa ya ɗaga. Sai suka ce to yanzu lokaci ne da za mu yi jihadi namu, kuma wanda za mu zaɓa, za mu zaɓi wanda yake da interest akan addininmu, kuma ɗan addininmu za mu zaɓa. Ko da kuwa za mu zaɓe shi ya zama mu yi asaran ƙura'anmu, gwamma mu yi hasaran ƙura'anmu da mu dangwala ma musulmi. Abinda ta faɗa kenan. Kuma duka wajen aka ɗauka aka ce an yadda, aka ce an yadda. Ko kuma kuka ce kan malaman ku zai magana, kuma at the same time idan an samu matsala sai ku ce malamai sun ki magana. Ba haka bane? Ana samun matsala sai a ce malamai suna nan a ƙasan nan sun yi shiru, ana ta kashe mutane, ana wahalar rayuwa, ana kaza, malamai sun yi shiru. In an zo lokacin siyasa kuma ku ce kasu yi magana, in matsala ta samu ku ce su yi magana. To wani irin rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin adalci ne wannan? Ta ya za a yi haka? Wanda tilka izan qismatun diza. Kamata yadda kuke cewa an matsala ya faru su yi magana, to kafin faruwar matsalan ma ya kamata su yi wa yi magana. Ban ki maka ba, akwai malaman da duniyar su ne a gaban su, gaskiya ne. In kayi korafi akan wannan, kayi gaskiya. Akwai malaman da duniyar su ne, suna amfani da yawan mabiyansu suna gina kansu, kuma ba gina addini suke yi ba, gina jama'a suke yi ba, kansu suke gina da iyalansu.
Ba jama'a suke ma aikin ba, ba addini kuma suke ma aikin ba. Don ko kafet ɗin masallaci za a siya, sai sun nemi taimako, ba za su iya cirewa aljihunsu ba. Wanda mutum ɗaya zai iya wannan aikin cikin abin da suke samu, sai sun nemi taimako. To kaga me fa'idar? Ba fa'ida, ba fa'ida. To dole ya zama jama'a suna da limami wanda zai ce ayi ko awa a bari. Ko a harka ce ta shugabanci, an samu azzalumai guda biyu, to a duba wa ya fi sassaucin wa zalunci, sai ce ta jama'a muna ganin wannan ya fi dace, amma mu hada da addu'a. Ba shi kenan ba? Madadin mu ce kowa yawa yi ta kansa, duk abin da kowa yi shi daidai ne, a ba yadda za a al'umma ta gyara da wannan tafiya. Allah ya kiyaye. Malam sai ci gaba da cewa wa li haza qala li Huzaifa, dan haka ya ce ma Huzaifa talzamu jama'atul muslimina, haka ne ko? Wa imamahum, kalizamci jama'ar musulmai da kuma jagoran su. Qala fa in lam yakul lahum jama'atun wala Imamu. Huzaifa ya ce to in an samu kai a halin da babu jama'a babu jagora, ya za a yi? Haka ya gaya manzo Allah. Kala sai annabi ya ce ta'tazilu tilkal firqa. Idan har ka zo ka tadda al'umma babu jama'ar, haɗin kansu bai haɗu ba, ba jagoran da ya isa ya ce ayi ayi ayi, a bari a bari, ka samu kanka, annabi ya ce idan ka samu kanka cikin wannan al'umma, annabi ya ce ka nisance su gaba ɗaya, ka kama kanka. Amarahu an yi atazila tilkal firqa, ya mushi umarni da ya nisanci wannan wato set din, fala yakunu illa ma a jama'atul muslimin, kar ya zamanto tare da kowa sai da tare da jama'ar musulmai. Wala yakunu ma a jama'atin gaira jama'atul musulmi, kar ya shi kai ya kasance tare da wasu jama'a in ba jama'ar wa ba, in ba jama'a musulmai ba. Ke sa kullun abin da muke faɗa, duk lokacin da aka ce ga mutane sun haɗu, kullun sai mu ce ku zaɓi ɗan uwanku musulmi. Ko ba komai muna sa ran akwai abin da za mu iya yi ya saurare mu, ko ba haka ba ne? Ko ba komai akwai abin da za mu iya yi saurare mu. Babu ran da za mu waye gari mu ga musulmi ga kirista mu ce jama'a su zaɓi kirista. Allah ya kai ka mana wannan lokacin. Jama'a an fahimci abin da kyau? Wannan ita ce abin da muke kai dauman lailan wani hara. Yawwa. To saboda haka dole ku kasance tare da jama'ar musulmai. Abin da ke bani mamaki tare da wasu a ƙasar nan, musulmai ne, kuma bayan musulman ma 'yan arewacinmu ne, wai su ne yau suke kumfan baki suke cewa ba ya adalci ba, ya kamata ya zamanta cewa mutanen nan su ma a ba su su ɗana kamar yadda mu ma muka ɗana, su ma kiristocin nan ai mutane ne, su ma a ba su haƙoƙinsu, waya mutuwa tashi, ai adalci, ai adalci. Ko ba ka suke bara ba? Ba ka suke bara ba? Ai adalci, ai adalci. Amma ya manta cewa ina adalcin yake a ɓangaren su. Ba yana nufin cewa an ba su mana adalci mu ba za mu musu adalci ba. Allah ya ce ko da ba su mana adalci mu musu adalci, amma kan mu yadda su samu iko da fawa a kanmu. Haka Allah ya faɗa. Shine abin da mutane ba su gane ba. Mun kuma san ƙarshen iko da za a iya samu shine a mulke ka, a zama wa. To Allah kuma ya ce kan mu yadda ai haka, kai kuma ka ce ai hakan adalci ne. Shi kuma Allah ya ce innakum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum me fi millatihim walan tuflihu izan abada. Allah ce wallahi in suka samu dama a kanku za su jefe ku. Mun ga jifan a Jos, mun ga jifan a Benue, mun gani a gurare da dama, mun gani a Zangon Kataf, ko ba haka ba ne? Innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim. Allah ya ce ko kuma su mayar da ku cikin addinin ku, addinin su. Mun gani a Maiduguri an kwashe mutanen mu an mayar da su cikin addinin su. Ba inda mun buga wannan ba. Allah ya ce walan tuflihu idan abada, ba za ku taɓa samun rabo ba har abada, ba za ku taɓa yin nasara ba in har kuka bari suka samu fawa a kanku. To ran da fawa za ta dawo, Allah ya ce ba a san rana ba. Ba haka ba ne? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wanda bai san duk wanda ya bijire ma magana Allah zai shiga wahala. To arci ne yake cewa to wala yakunu ma jama'atin ghayr jama'atul muslimin bal yabqa wahdahu alhaqi. Idan ya zamanto ba jama'ar musulmi, aka ce ka ci gaba da tsayawa akan gaskiya kai kadai, ila an ya atiyahu al-mautu wa huwa ala zalika, an mutuwa ta same ka kai kadai akan wannan gaskiya. Ko da duk duniya za ta ƙi ka ne, wallahi ka tsaya akan gaskiya, Allah yana tare da kai.
Ko da duk duniya za ta kika ne. Fa haza fihi annahu la yakunu al-insanu ma al-jama'ati al-mukhalafati li manhaj al-haqi. Mala ya ce haka nan a cikin wannan bai kamata mutum ya kasance akan jama'ar tare da jama'ar da take sa'a ma gaskiya ba. Wala yakuna jama'atan illa bi shardaini. Mutane kuma jama'a ba za su kasance ba sai da sharadi guda biyu. Ay yakuna manhajuhum alkitabu was sunna. Kun ji ya sake maimaitawa. Ya zama manhajin da ya littafi da sunna, wa manhajas salafis salih, ya zama manhajin wannan jama'a shine salafus salih. Wa an yakuna lahum imamun muslimun yaquduhum, ya zamanto akwai limami musulmi wanda zai musu jagora, wa yarji'una ilai, idan lamari ya kwabe su dawo zuwa gare shi. Fala dina illa bi jama'atin, ba yadda za addini ya tabbata sai da jama'a. Wala jama'ata illa bi imamin, kuma ba yadda za a yi jama'a in sun hadu sai akwai jagora. Wala imama illa bi sam'in wa ta'atin, kuma jagora in ya kasance to dole kuma sai da ji da biyayya. Idan akwai shugaba ba a masa biyayya, to bai zama ba shugabanci. In akwai shugaba ba a yi masa biyayya, babu wa? Babu shugabanci. Yasa muna ƙara kira ga al'umma, duk abin da shugabanninku za su muku, to ku iya bakinku akan shugabanninku. Ɗaya kenan. Na biyu, ku yi haƙuri da shugabanninku, don akwai abin da su sun sani ko ba ku sani ba. Ko ka ji ko ka so, haka abin yake. Yasa ko wancan matsalar da ya faru ta na Sokoto, ni na ga bidiyo na matasanmu, samarinmu ya fi guda 10. Idan ka ji zagin da ake masarkin musulmi, na rantse da Allah, in babanka aka zaga ba za ka iya bacci ba, saboda zagin ya wuce fitan hankali. Wai duk da sunan ana mishi martani game da wannan kadiya. To ina shugabanci a nan? Ba shugabanci, ba shugabanci. Al'umma ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya. Ina shugabanci a nan? Wai su ma wannan zagin da suke, wai shi ma jihadi ne, shi ma ya jihadi ne. Duk gera daga cikin soyayya gawa wai Annabi Muhammadu. In ka ji zagin wani ma, in ka kalli shekarunsa duka bai wuce shekara 20 ba wallahi, amma yana zagin dattijo kamar sarkin musulmi mai shekaru wajen 70 da wani abu misali. Kaga yayi jika da shi kenan ba, amma yana zagin, yana cin mutuncinsa. In yayi ba daidai ba, annabi cewa eh mu zage su? Me annabi ya ce? Mi ku yi haƙuri har sai kun zo kun tadda ni a ina? A bakin hauli, in ji manzo Allah. Annabi ce ku zage su ba, annabi ce ku tsine musu ba, amma fa ba mu hana ku ku yi korafi ba, amma kar kuwa. Ko shi ma zagin yana cikin korafi, tsinuwa yana cikin korafi, kuma zai gyara? Shekara nawa bata gyara ba? Tun daga lokacin da aka fara mulkin farar hula zagi muke ta yi har yau, kuma zagi har yanzu ya iya kama da alheri. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Dole da ji dawa da biyayya, saboda akwai abin da kai baka sani ba, su sun sani. Wa hadha manhajul muslimina, mala ya ce wannan ita ce manhajin musulmi. Wa hadha huwa sunnatu allati yashrahuha, wannan shine sunna wanda yake fayyace komai dangane da abin da ya shafi lamarin shugabanci. Sai ce wa fi hadha nahyun an shuzuzi fil ara'i, mala ya ce a ciki akwai bangarewa dangane da abin da ya shafi ra'ayoyi, wal mukhalafat, da sabawa. Wa annal insana yalzamu jama'ata ma damu laysu ala dalalin, mutum zai ci gaba da kasancewa tare da jama'a matuƙar ne ba su kan bata. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Dole ya zama akwai shugaba. Yanzu misali, lamari na abin da ya shafi Council of Ulama, yanzu idan ka duba Abuja, ba akwai shugabanci ba na limamai? Akwai wanda za ka ji ana al'a'imma suna yin me? Suna yin mitin duk ranar Alhamis. Na taba halatta sau ɗaya, duk da ni ba limami ba ne, amma na taba halatta sau ɗaya shekaru wajen na ga wajen 3 da suka wuce ko 2 makamancin haka. Amma limamai ne za ka je sun je, in wata matsala ta faru ko waye, kaga akwai jagoranci nawa na limamai. Togwa to abin da nake faɗi a nan gane da wannan jagorancin namu na limanci ko na jagorancin shugabanni masu ba da sallah a masallatayya, kar ya tsaya iya sallah kadai. A yayin da su masu da addinin mu ba ɗaya ba, jagorancinsu baya tsayawa iya ibada ta Asabar da Lahadi. Ba haka ba ne, baya tsayawa.
Da haka idan ka gansa a coci, to duk ran da za a je coci ranar Asabar ko Lahadi, idan an wani abu ka taba gani? Kana ganin suna yi? Ni dai ban taba gani ba, sannan ka taba gani kana iya gaya min. A ce ga fasto ne ya je gidan Atiku Abubakar ko ya je gidan Bola Tinubu ko wani makamanci haka, ko ya je ko gaisu kadai, in an zo sai a baka naira 200,000 a ce gashi ka sa mai a mota ka ce fa ne, shikenan an rufe bakin ka an wuce kenan. Ba ku da tsari. Madadin idan sun zo me ya kamata mu yi? To a shiga wata malam kana neman goyon baya mu ko? Mawaka ma suna da tsari, suna baka goyon baya, kana ba su goyon baya. Kuma gashi ma mun ji ma har wasu malaban motoci suke yi, har ma gasa ake sa duk wanda ya maimaita waƙa kaza, ko ba haka ka jana yi ba, za a ba shi kyautar mota kaza, kuma daga wajen ku wannan kuɗin ke fitowa da waye waye. To mu ma malamai muna da buƙatan a gina mana santoci kaza da kuma motoci na da'awa kaza, kuma idan ka ci mulki muna nema ka ɗauki matasan mu kaza aiki. In ba za ka yi haka ba to shikenan je ka a sauka lahiya. Za a ci gaba ko ba za a ci gaba ba? Za a riƙa zuwa maula wajen su? Ba za a riƙa zuwa maula wajen su. Saboda yanzu ga sharadi an aji, muna so zaka gina mana santa kaza ko asibiti kaza ko kaza da kaza, matasan ba akalla muna so ka ɗauki guda 50 ko 100 ko 200 aiki a gwamnati, su ma mu kafa su a gwamnati. Haka fa suke fa baka sani ba. Wannan shi ake kira jagoranci. Ba magana ba ne to yan siyasa ya zo a je a samu wancan malamin bai wancan ma bai san an same shi ba. Su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ya zama da kalma ɗaya za a yi amfani. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Wannan ita ce abin da ya kamata ku gane. Wai da suka ji an fara wannan magana, irin wannan magana, ɗaya daga cikin malamai da ya kira ni, da suka ji an fara irin wannan magana cewa kaza da kaza da kaza, mu yanzu malamai dole idan ɗan siyasa na neman goyon baya mu sai ko sai yayi irin wa'innan abin da yake mawayancan. Sai ɗaya daga cikin yan takarar, ba zan kira sunan shi ba, sai ya kira malama a waya. Da zan kira sunan shi za ku yi mamaki. Yanzu kuna so ku sa takara ya tsada kenan, mawaka ba su ba mu ba, kuma ba za ku ba mu ba. Wallahi da zan kira sunan shi za ku yi mamaki. Allah ya kiyaye. To sai ke cewa wa fi hadha nahyun ko qawluhu khala riqbata ribqatal islam min unkihi, zai fitar da igiyar musulunci a wuyansa duk wanda ya haka ya raba kan jama'a. Kana min adatil arab annahum yad'una li agnami ribatan fi riqabiha, saboda yana daga cikin al'adar Laraba kalmar da ya amfani da ita ce khala riqi ribqatal islam min unkihi, ya fitar da igiyar musulunci a wuyansa in ya raba kan mutane. Shine nan ribqa da ya kawo shi sai ce al'adar Larabawa ne yad'una lil agnami ribatan fi a riqabiha, suna dora igiya, ɗauri na igiya a wuyan dabbobinsu, hatta la ta tafarraqa wa tadi'a, kar ta rabu ta rabe ta ɓangare ta je ta ɓace, wa ya akula hadhibu, ya zama an samu matsala kyarkeci ya cinye ta. Wa hadhihi al-arbita, wannan arbita din jam'i ne na ribat, wato wannan igiyar ta kunu muttasila bi hablin, za ta zamanto tana saduwa da igiya wahidin guda ɗaya jima'uha, wanda zai tattaro ta min ajilil muhafazati alaiha, saboda kiyayewa na wannan dabba. Fa shabbaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam luzumal jama'ati bi hadha al-amr, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana lizimtan jama'a da lamarin kaman a ce wato gashi nan da suna igiya ne a wuyar dabba, an ɗora mata ne don kar ta gudu ta ɓace ko kuma kyarkeci ya cinye ta. To wannan igiyar to ita ce haɗin kan musulmi baki ɗaya, kamar yadda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi mi jami'an, sai ce wala tafarraqu, ku riƙe igiyar Allah baki ɗaya kar ku rarraba. Ko sai ce luzumul jama'ati bi hadzal amr, luzumtuwan jama'a yana kasancewa ne da wannan lamari. Fa innal jama'ata hiya ribatul waqi, saboda shi wato jama'a ya zamanto wato kaman a ɗauri ne na wanda yake kange mutum minal mahaliki, dangane da abin da zai afkar da shi zuwa ga hallaka. Kan ribaɗin da zai kunu fi riqabil agnami, kaman yadda ake samun ɗaurin da yake wuyan dabbobi, ya hafazuha min zi'ibi, wanda yake kare dabbobin daga fadawa cikin hannun kirkeci.
Wa min ad-diya'i, da kuma wato ainihin salwanta. To kun ji a tui tashbihi manzo Allah ya mana, shi yasa ya ce khala'a ribqatal islam min unqihi, kaman ya cire igiyar musulunci ne a wuyansa. Kaga idan ka cire igiyar musulunci a wuyanka, kamar dabba ne a cire mata igiya a wuyarta, kaga kerkeci zai hallaka ta. To kai ma in ka cire wannan igiya a wuyarka, to shikenan fitintunu za su ga bayanka, fitintunu za su ga bayanka. Shi yasa aka ce alaikum bil jama'a, ko ba haka ba? Saboda haɗuwan kan musulmi yakan tsorata kafirai ta fuskan jin haiban musulmai wajen cutar da su. Idan kai ya rabu, to shine zaka zo ka samu da zaran wani abu sai ga sai su ce bari mu takali wannan, saboda mun san ko mun takali wannan ba abin da wa'incan za su iya na kawo musu ɗauki. To sai su ci gaba da cin karansu ba babbaka a ko'ina. A yayin da yanzu hankali mun fara koyon shi a wajen kafiran nan, bisa yadda suke cutar da musulmi a ƙasar nan. Da idan an cutar da ɗan izala sai ɗan ɗariƙa ya jawo shi, da an cutar da ɗan ɗariƙa sai ɗan izala ya jawo shi. Amma yanzu da wahala ya wahala an zamanto cewa duk wanda aka cutar sai mu ce ba mu yadda ba. Wannan yana tada hankalinsu matuƙa. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Yana tada hankalinsu matuƙa. Domin duk lokacin da wani abu ya faru da kowace firka, domin shi faɗan da yake fa yana faɗa ne da duk musulmai. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Da duk musulmai yake faɗa. Kisa idan ya samu dama zai kashe duk wanda yake so cikin ku, ba tare da ya bambance kai ɗan ɗariƙa ba ne ko ɗan wa. Ku ne kuke iya bambance wannan, amma sufa wala ba za su bambance ba. Duk lokacin da suka samu dama hawa kanku za su yi da kisa da kuma zalunci. Wannan shine ɗabi'ar su a kodayaushe. To shi yasa ya zama na cewa kan haɗin kan musulmi yana nan a kodayaushe. Duk lokacin da aka samu wani zai raba kan musulmi, to a yi ƙoƙari a samu jagoran da zai maganin wannan mutumin. Yasa a zamanin kalifofin baya ba su yarda da wannan. Duk mutumin da ya fito in an yi nan aka samu wani ɓangare, to ko dai ka daina ko kuma takobi ya yi aiki a kanka, dan ba za a bari kai ka zo ka raba kalmomin musulmai ba. Zama an fahimci abin da kyau? Domin da kalmar musulmi ta rabu shikenan ƙarfin su yawa ya watse. Wannan ita ce halin da muke ciki a duniyance. Za a ga wulakanci da musulmi ke fuskanta a duniyance, za a ga cewa rashin haɗin kai ne ya kawo ga haka. A yayin da in an taɓa ƙasa ƙwaya ɗaya ta kafirai, kai ba ma kafirai ba, a nan Najeriya kawai akwai sanda shugaban ƙasan Amerika yake faɗa ma shugaban ƙasanmu cewa fa ana kashe kiristoci a Najeriya, me yasa haka ke faruwa? Ba faɗa haka ba? Sai da ya kalli idan shugaban ƙasa yake ce mishi ya ake kashe kiristoci a Najeriya ba a yin komai. Amma idan ka zo ka bincika suwa ake kashewa a Najeriya, musu ɗin ko musulmai? Amma kai ka taba ji cewa wata ƙasa ta musulunci tana cewa me yasa ake kashe musulmai a ƙasashe kaza? Ba sa iyawa, ba za su iya ba, saboda babu haɗin kai, ba fawa. Lokacin da za su zo su yaƙi wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmai, sai duk musulmai kowa sai kame hannunsa. Ku duba abin da ya faru da Gaddafi. Lokacin da suka yi kan Gaddafi za su hallaka shi, duk ƙasashen musulmai kowa ya kame hannun shi ya yi haka, har sai da aka ga bayan Gaddafi. Ba wanda ya iya magana, ko Allah wadai ba wanda ya. Amma ka dubi ƙasa kamar Ukraine kawai, ko da yake dokansu sun ce su sun ce a daina yawan magana akan abin da bai shi. Wata doka suka kawo yanzu ta social media, saboda suke da harkokin kafa abubuwan kafa sadarwa. Yanzu wannan maganan kaɗai ne sai a cire bidiyon, saboda sun sha cire mana bidiyo da ayin wasu maganganu wanda suke ganin cewa yana against turawan yamma ko kuma kiristocin kudu, za su cire bidiyon. Yanzu akwai karatun da muka yi a nan wajen sati wajen 3 da suka wuce ko 4 akan abin da ya shafi yan Biyafara, irin wulakancin da suke musulmi da ke shi kashi. Ana sa bidiyon suka cire bidiyon. Don me za a magana a kansu? To kaga irin abubuwan da suke da shi na haɗin kai kenan, amma musulmai fa babu. Yanzu ga ƙasa kamar Afghanistan, ku duba halin da ƙasar take ciki yanzu. Girgizan ƙasa aka yi wanda adadin mutanen da suka mutu sun kai 1000 da wani abu. Afghanistan, ku duba ƙasa yadda ta shiga halin jarabawa. Kama za ka zura ido ka ga me zai faru.
Yanzu suna halin buƙatar taimakon ƙasashen wa musulmai 'yan uwansu. Me ya kamata mu? Ba wanda fa in zaka kai taimako ka ce a ce wai ba za a hana ka kai taimakon. Amma me suke tsoro? Wai bakin Yahudawa, hantarar Yahudawa, zargin Yahudawa. Yanzu haka suna cikin yanayi ne. Allah ta'ala ya kama su ɗauki. Ƙasar Afghanistan, girgizan ƙasa aka yi, halin kakanikayen da suke ciki da halin yunwa ya yawaita. Amma jarabawa ne daga Allah, Allah ya sa su iya cin wannan jarabawa. To sai yake cewa qauluhu wa kana dallan mudillan, ya kasance batacce ne mai batarwa, dallan fi nafsihi an tariq, wato mai batacce daga hanya, mudillan li ghairihi, mai bacewa ga waninsa, dallan fi nafsihi, batacce ne a karan kansa, wa mudillan liman tadabihi wa taba'ahu, zai zama mai batarwa ne ga dukkan wanda ya bi shi ya koyi da shi. Qala ta'ala, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma manzo, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar da shi abin da ya jibintar ma kansa, wa nuslihi jahannama, Allah ya ce za mu kona shi da jahannama, wa sa'at masira, lalle makoma ta yi muni. Allah ya kiyaye. Malam ce fal wajibu alal muslimi, yana zama wajibi ga musulmi an yattaba'a sabilal mu'minin, bai bi hanyar mu'minai, wala yukhalifahum, kar ya saba ma mu'minai, wala ya shizza anhum, kar ya ware dangane da jama'ar musulmai. Tun lokacin da kaga jama'a sun zo sun yi ittifaki kan wani abu, malamai da dama sun fi 100 duka suka ce kaza daidai ne, kai kai ka ware ka ce kai ba daidai ba ne, kuma so kake malaman nan sama da 100 da mabiyansu duka su aje nasu ra'ayin, abai ka kai kadai tilo, ina gaskiya take? Kaga ba gaskiya. Duka wannan yana daga cikin matsalar da ake samu a ƙasar nan, fitinar wasu malamai. Sai kaga kalmar musulmi ta hannu an haɗa akan abu ƙwaya ɗaya, sai wani ya ware kawai sai ce shi bai yarda ba. Kuma in ka duba za ga a cikin wanda suka ware kusan shi kaɗai ne, in sun yawa su karu su zama su uku. Amma za ka samu sauran musulmai gaba ɗaya ba su da ra'ayi irin nasu. Ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu ku duba kan abin da ya shafi kadiyan nan na Sokoto, kusan dukkanin kalmar musulmi ya haɗa kan kalma nawa ne? Kan kalma ɗaya. Duka sai da aka aje bambancin akida, da malamai izalan da malaman ɗarikar, duka sai suka haɗa kan cewa ba mu yadda a sake zagin annabi ba. Duk wanda kuma ya sake zagin annabi ba a ɗau mataki ba, to in an ɗau mataki a kansa ba mu da zargi akan wayanda suka ɗauki mataki. Sai aka samu kawai mutane malami ƙwaya ɗaya zuwa biyu, kai ba na tsammanin ma an samu na biyun shi, shi kaɗai ya ce duk abin da wayannan malaman suka tafi a kai duk ba daidai ba ne. Yanzu jama'a su zo shi ne yake kan daidai. Wannan shi ne asalin raba kanwa musulmi. Kalmar musulmi ya haɗa kan abu da ya kuma ka zo ka ce baka yarda ba. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Shine abin da ya faru lokacin bai'ar Sayyidina Abubakar dawa da sauran sahabbai. Da aka baka ce za a yi bai'a mawa Sayyidina Abubakar, aka samu rikici. Wasu ka ce ba su yarda ba, ya kamata wanda za a yi ma bai'a ya zama dan Madina ne, tunda ai annabin Madina ya zo ya zauna kuma a nan ya rasu, nan ne kuma ya kafa daular musulunci. Da haka su ba su yarda ba, dole ya zamanto cewa shugabanci ya koma ɓangaren hannun mutanen garin Madina. Kun ji abin da ya faru. Daga nan me ya faru? Abubakar ya miƙe sai ce to ai ina ji manzo Allah da kansa ya faɗa mana cewa mulki gaba ɗayanta da dukkan al'amura yana hannun muhajirai ne. Yace kuma su waye muhajiran? Tunda daman sahabban kashi nawa ne? Kashi biyu ne. Su waye muhajiran? Mutanen garin Makka. Kuma su waye manyan muhajiran? Bai wuce su Abubakar ɗin. Musamman shi. Mutane biyu suka ɓangare, ina ga da Sa'ad da kuma Zubair, suka ce su ba su yadda ba. Zubair ma sulalewa ya daga dare ya wuce, bai tsaya ya bayan da shi ba. Shi ko wancan da ya matsa ya matsa, ina ji in ban manta ba ƙarshe hukuncin kisa aka yanka masa saboda me?
Saboda wannan abin da ya boran nan da zai iya raba kalmar musulmi. Saboda kalmar musulmi gaba ɗaya ya haɗu, shi kaɗai yana so ya ba da matsala. Ina jin ban manta ba, a tarihin ma ƙarshe na ga hukuncin kisa aka yanke masa. Ba dan kuma sai dan kalmar musulmi ta haɗu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya shirye da mu. Allah ya mana tawfiki. Lokaci ya yi ko? Saura minti 5. To kuma gashi sabon babi ne, bai kamata mu shiga babin nan ba saboda sabo ne. Kiran ne saura minti 5. To sabon babi ne. To Allah ta'ala ya mana tawfiki. Ina ga ya kamata mu tsaya a wannan babu. Na an zo sati mai zuwa sai shiga sabon babi. Ina ko wata kalma ɗaya biyu da za mu ƙara da ita, sai dai mu ƙara da ita cewa ƙasar nan dai mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Ana na ana ta cece ku ce game da wai waye zai shugabanci, waye zai kaza. Yau in ka ce wane ne, gobe ka ce kai na canza ra'ayi, wane da kike gani ya fada wani. Yau in ka ce kaza ne, ya ji wasu jawabai ya ƙara zuwa maka ce kai wannan nan fa a ce mugu ne, wannan nan a ce kaza ne, sai ka rasa ina kalmar kaza ta damfara, ko ba haka ba ne? Amma ala ayi hal, abin da nake kiran jama'a, kowa ya mallaki wa katin zabansa. Ko wallahi kun ga yadda mutanen nan suka haukace akan katin zaɓe, kai sai kai mamaki. Wallahi sun haukace matuƙa, so suke tunda matsala ya samu ɓangaren duka an tsayar da musulmai, to wannan tsayar da musulman ne damuwarsu. Su fa musulmi komin lalacewar shi ba sa son shi, komin lalacewar shi wallahi, ko da ba zai ma addinin musulunci amfani ba, sannan dai kalmar da ya ce shi musulmi ne ke shugabanci, ita kadai ma ba sa son ta. Ba haka ba ne? Wallahi ita kadai ma ba sa son ta. So saboda haka mutanen mu su dage su yi katin zaɓe. Liman da ya ba da jawabi ya ce a dage a yi katin zaɓe, mutanen mu su yi rauni. To mutane ku sa iyalan ku je su yi, a daure, a daure, a daure. Me yiwuwa kila wannan saka-sakan da kuke wataƙila canjin nema Allah yake so ya kawo mana. Wayanda kila muke ganin cewa ba za su iya ba, kila sai Allah ya sa su iya, bisa ƙoƙarin mu da ijtihadin mu da jihadin mu da kyawun niyyar mu, ko ba haka ba? Sai ku ga Allah ya kawo. Kowa ya tsaya ko ya addu'a ko Allah ya bashi shugabanni na gari. Su wayannan da suke so ana madan wai muslim muslim ticket, waya mutu waya tashi. Eh, muslim muslim ticket ai ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne ai muslim muslim ticket ko wani abu ne. Amma su damuwarsu ya za a ce musulmi. To yanzu sai suke ta ƙoƙarin madadin su ɗauko wanda zai mana amfani, ana nema a ɗauko wanda ba zai mana amfani. Musulmin daidai ko to an ɗauko, amma ba wanda zai iya kawo mana sauyi ba, sai dai idan ya je zama ɗan kallo. In dai sun san wani in an kawo musu musulmi wanda zai zama taimaki, wanda zai iya ma arewa na amfani, ba za su yi rasa ɗauko shi ba. Sai dai a ɗauko wanda zai zama wa zai zama ɗan kallo. Idan dan abin da za a dama kawai shi ne, ba abin da ya dame shi. Ba haka aka yi a baya ba zamanin mulkin bai alama fa, haka mataimakin shugaban kasa zama dan kallo, ba abin da yake iya taɓa kama addinin musulunci ko jama'arsa. To ba ma san irin wannan mataimakin. Muna so a nemo mana wanda idan ya ga za a cuce mu zai ce bai yadda ba. Kun fahimta? Wanda kuma zai zo ya zamanto nan gaba za mu zama abin alfaharan sa ran zai iya zama shugaban kasa. Shi ne kawai abin da muke buƙata. Amma suna nan suna so su mamaye mutane ne, in ba ku sani ba. Muna jin jawabai wallahi ta ƙarƙashin kasa, wasu jawaban ba za su faɗi ba, sai dai kawai mai ta jira, mai ta addu'a Allah ya kawo mana mafita. Amma mai ta addu'a, amma kam akwai makirci cikin lamarin baki ɗaya. Allah ta'ala ya kawo mana shugabanni adilai masu son mu, masu kaunan mu. Wannan fitintunu da ke damun arewacin Najeriya ta rashin tsaro da kuma fitintunu na wato ainihin tashe-tashen hankali, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Allah ta'ala ya sa iya wannan tinuwa da za su zo ƙarshe ya zamanto tare da rashin tsaron ne za su zo ƙarshe. Allah ya kawo mana tsaro da aminci, ya dawo mana da zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Dukkan wanda yake nufin ƙasar nan da mugun sharri, Allah ka san kowa ya ba mu san shi ba. Allah ta'ala ka yi mana a kansa. Allah kuma ka tona masa asiri, ka kuma kame hannayensa dangane da cutar da mu. Wannan shine abin da za mu iya faɗa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Lokaci yayi. Yawa, akwai sanarwa na wa'azin gobe. Gobe insha Allah ta'ala Asabar, da za na yi sanarwar to za mu kara yi. Gobe Asabar a masallacin Alhaji Dan Tsoho, masallacin da ke ƙofar gida an barance masallacin Alhaji Dan Tsoho, masallaci na Allah ne, wa annal masajida lillahi. Masallacin da ke ƙofar gida Alhaji Dan Tsoho, wani sabon masallaci da aka gina mana.
Wanda da wajen tun yana baranda ana sallah ba a so ana so, haka aka yi ta fama da rarrafe da faɗuwa da tashi, haka aka yi ta yi da ruwa da rana duka. Daga baya sai aka baka fara fulani ya kamata waje ya zama masallaci. Shi ma alhamdulillah ya kawar da kansa daga surutan masu surutu da sukan masu suka. Ya ce to idan ya tashi gina gidansa zai fitar da plan da masallaci. Kamar wasa ya fara ginin gidansa kuma ya tsara masallacin. Ya ce to masallacin ya kamata ya zama a sama ne, ƙarƙashin kuma ya zama wajen fakin ɗin motocinsa. To sai aka yi masallaci yanzu haka yana sama. To an gama komai, an yi komai, an sa fanka, komai ya kammala. To sai abu ƙwaya ɗaya ne bai kammala ba, sai aka ce babu speaker, babu amplifier, babu kujeran da malami zai zauna ya karatu. To sai na ce to bari mu yi ƙoƙari mu ga wayanda muke tare da su mu musu magana, wayanda suke ƙoƙarin yi ma addini hidima. Sai na yi ma wani ɗan uwa magana, ya ce nawa ne kuɗin? Suka ce duka kuɗin zai kama ₦170,000. Kuma take turo kuɗin, aka je aka siya alkumfaya da speaker da waye da kujeran ma da muka siya kuɗin shi ko ya kai 70,000. To da haka kujeran na nan insha Allah ta'ala. To gobe za a yi lakca. Eh, Allah ya saka da alheri. Za a yi lakca wanda za su yi wannan lakcan ɗaya daga cikin limaman mu Malam Sa'idu, ga yana muna tare da shi, da kuma Malam Husaini Alfa, tsakanin magariba da isha a gobe a nan wannan masallaci insha Allah ta'ala. Tsakanin magariba da isha. Idan an gabatar da lakca, to kuma daga ranar Monday kuma ranar Litinin, to mu kuma za mu sa littafi mu fara gabatar da karatu duk Monday, duk rana kamar yadda muke a nan duk Juma'a. To shi kuma wannan duk Litini za mu riga gabatar da karatu. Amma littafin da za mu sa din, da ina tunanin mu sa Ahalari, to akwai wani Ɗariƙus Salihin mai yiwuwa watakila ko shi ko Ahalarin mu sa shi a wannan masallaci domin a ci gaba da karantar da addini daidai gwargwadon iko. Don haka muna sanar da jama'a a yi ƙoƙari a halarci wannan guri domin sauraron wannan lakca da wayannan malaman namu za su gabatar. Allah ya ba da ikon zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mai tambaya ya haƙuri da Allah sai.